Da yaren Hausa a sauƙaƙe. Wannan shine darasinmu na biyu insha Allahu a wannan makaranta mai albarka. Satin da ya gabata mun ga haruffan Larabci guda 28. Yau insha Allahu za mu ga wasilla. Wasilla a Larabci iri uku ne. Akwai wanda ake ce da shi wasalin sama, wanda ake ce da shi fatha a Larabci, fatha. Akwai kuma wanda ake ce da shi kasra, al-kasra, wasalin ƙasa. Akwai kuma rufu'a, wanda ake da shi ad-damma a Larabci, wanda ake yin shi ƙaramin wawun a sama. Insha Allah za mu ga su ɗaya baya ɗaya. Na farko yau za mu ga harafin Larabci da wasalin sama, ma'ana al-huruful hija'iyyati bil fatha, harafin Larabci da fataha. Na farko alif da fataha a, ba'un da fataha ba, ta da fataha ta, tha da fataha tha, jim da fataha ja, ha da fataha ha, kha da fataha kha, dal da fataha da, zal da fataha za, ra da fataha ra, zai da fataha za, sin da fataha sa, shin da fataha sha, صاد da fataha sa, ضاد da fataha ض, طاء da fataha ta, ظا da fataha za, ain da fataha a, ghain da fataha gha, fa da fataha fa, qaf da fataha qa, kaf da fataha ka, lam da fataha la, mim da fataha ma, nun da fataha na, ha da fataha ha, waw da fataha wa, ya da fataha ya. Za ku ga wasu harufan in an musu fataha ma iri da ake wani, wasu kuma sun canza. Za ka fahimci haka idan ka ƙara mai da bidiyon baya ka ji yadda muka furta su insha Allah. Wannan shi darasin mu na insha Allah. A darasin mu na gaba za mu zo mu ga wasalin ƙasa insha Allah. Ya ne aka wa harafi wasalin ƙasa kuma ya yake komawa insha Allah. Idan wannan shine farkon zuwan ka, kai ƙoƙari ka mana subscriber, kuma idan wannan bidiyo ya burge kai mana like, kai share shi zuwa ga yan uwa, saboda ta wannan hanyar ta za mu gane cewa shin bidiyon namu yana yi muku ko kuma baya yi muku. Sannan kuma ya kana wata tambaya ka barta a comment, idan zo zan yi ƙoƙarin baka amsa insha Allah. Na gode, ni ne naku Ammar Abdulmumin Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.